Me aikinka? Me amfaninka? Ba kai ne ka ce wa Jonathan ya kamata ya resigning saboda ba zaman lafiya a ƙasar ba? Me yasa kai ba za ka yi resigning ba in ba za ka iya ba? Wannan wani irin ta'addanci ne? Me muke buƙata a ƙasar? Duk abin jin daɗin rayuwa babu, kuma rayuwar ma ba za a bar mu mu yi ba. Kisa babu gaira babu sabab. Jiharka inda ka fito, jiharka inda ka fito suna zanga-zanga, suna cewa Allah ya tsine maka albarka, baka da amfani a gurinsu. Me amfaninka? Menene shugabancin da ake mana a ƙasar? Ina amfanin sojoji da jami'an tsaro da kuɗaɗen da ake baku? Matsiyata, maciya amanar ƙasa, maciya amanar al'umma. Allah ya wargaza sha'aninku wallahi idan ba ku gyara. Wannan wani irin zalunci ne, jama'a? Sannan a zo a yi magana, wani banza sakarai, in ka fasa kama ni ko ɗaure ni, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Me kuke wa mutane? Me kuke wa al'umma? Jama'a ba su da damar su rayu. Ba ku da amfani ga al'ummarku, ba ku da amfani ga jama'arku. Wallahi ba mu da wanda zai tseratar da mu daga wannan bala'i in ba Allah ba. Shugaban ƙasa ya gaza, gwamnoni sun gaza, ɗan majalisa sun gaza, na tarayya da na dokoki, dokar ƙarya, dokar banza, dokar shan.
A wajenmu, ka gaya min me amfanin wannan kujerar a wajenmu. Gaya min abin da ta tsinana mana. Ana kashe mu kaman kiyashi, an mayar da mu bayan bayan baya a duniya. Mun koma kafin mulkin mallaka, lokacin da ake cinikin bayi. Yanzu haka ake cinikin 'yan arewa. A kama ka, a bautar da kai, a ce wai an sa ma farashi sai ka biya sannan ka sami 'yanci. Mun zama bayi a ƙasanmu, kuma wai ba wanda zai yi magana. Wani wai malamin nan a Abuja yake faɗan wannan abu. To in je ƙauye, karin faɗa a Abuja, sai in je ƙauyen faɗa. Ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Wallahi ni idan za a ɗauki raina a ce wannan
Kaza ba. To wai tsoron wa zaka ji a Najeriya? Ko rubutu fa ba ma iya yi fa. Matasan mu su yi rubutu su yi condemning din abin da ake ba daidai ba, ba ma iya yi. Sai dai mu bar mabarnata suna yaɗa barna, ana ta mobilizing yara jahilai wanda ba san me suke ba, dan aje a jefa ƙasa cikin kunci, cikin wahala, cikin wani abu sauransu. Idan muka kuskura muna ganin mabarnata suna barna, mu kuma ba mu gyara barnar ba, to idan bala'in ya zo sai ya cinye mu gaba ɗaya. Wallahi da garin nan sai ya gagare ku zama gaba ɗayan ku. Na gaya muku wancan karan da na zo, duk shugabannin nan namu duk da kuke gani manyan nan, shekara 70, shekara 65, shekara kaza, duka duka shekara nawa ne za su yi akan mulkin nan? Za su sauka fa, wani new generation ne zai zo ya hau. To kowane shiri kuka yi? Na gaya muku tun wancan karan, na ce wani shiri kuka yi na shiga siyasa don samar da gyara a ƙasar? Wani shiri kuka yi na shiga cikin ma'aikatan gwamnati don samar da gyara? Muna nan muna da jiya ɗin nan muke tattauna da wani minista jiya da daddare, yake cin wallahi malam, ya ce musulmin arewa ba su san me suke yi ba. Yace wallahi, ya ce majority civil a wannan service commission da ake gaba ɗaya ba musulmi ba ne, an fi mu yawa, an ninninka mu. Muna ina? Ga 'yan bokon muna da shi, muna ta zama ba aikin yi, ga shi kaza, duk an riƙe mukaman gabaki ɗaya. Mu zauna mu miya calculation ma mu gane ta ina za mu samar da gyara, ta ina za mu kaza, menene failures ɗinmu, menene shortcomings ɗinmu, ina ya kamata mu yi, duka babu, kurin muna zaune. So ni dai wallahi Allah ya sani ina gaya wannan shi, ina yawan yi masa waya. Lalle zaman ku da kuke ku rinka taruwa kuna tattauna akan abin da zai kawo muku ci gaba a rayuwarku. Wata rana wallahi ku ne, wani zai zama gwamna a cikin ku, wani zai zama minista a cikin ku, wani zai zama kaza, wani zai zama kaza. Kuma waɗannan ku ɗauka dukkan su gaba ɗaya, ku ɗauka babu su. Daga mai ciwon hawan jini, ciwon zuciya, ciwon kaza, ciwon kaza, kullum bai da lafiya. Yawancin su manyan nan, yawancin su. Ku ne matasa, ku ne za ku zo ku riƙe ƙasar nan gaba. Amma mu zauna, ga musulunci Allah ya ba mu, ga addini, ga bokon mun karanta, ga damar mun samu, amma mu zauna mu yi tunani ya za mu samu da gyara, kawai sai dai mu zama victims.